Kasurgumin ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla Kuɗe, wanda aka fi sani da Turji, ya saki wani bidiyo yayin da ya tona asirin wasu 'yan siyasa. A cikin bidiyon ma dai har furuci yake akan cewa gwamnatin Najeriya da kuma wasu manya-manyan 'yan siyasa suna amfana ne da ta'addancinsa, shi yasa ma da ya ce ya tuba suke tunzura shi domin ya ci gaba da ta'addanci da kuma kashe-kashen mutane, kamar yadda gidan Hausa Legit suka wallafa. Gogarmar ɗan bindiga Bello Turji ya sanar da cewa gwamnatin Najeriya ba ta son kawo ƙarshen ta'addanci saboda jami'ai suna amfana da shi. A cikin dai bidiyon da za mu hasko muku, kasuwar goma ɗan bindigan Turji ya ce cewa sojojin Najeriya dai bai su hallaka shi ba ne, tunda sai da ya bar gidansa, yana barin gidan bai fi mintuna 5 ba so kai farmaki so kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Haka zalika ya ce cewa tabbas jami'an tsaro suna amfana ne. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin kalaman da kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya fitar a wani bidiyo da kuma wani hiran da aka tattauna da shi. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Gidan jaridar Hausa Legit sun rahoto cewa Bello Turji Kacalla, wanda aka fi sani da Turji, shahararren ɗan ta'adda ne kuma shugaban 'yan bindiga da ke addabar jihohin Zamfara, Sokoto da Naija, ya ce gwamnatin Najeriya ba ta da ra'ayin kawo ƙarshen ta'addancinsa saboda wasu jami'an suna amfana daga ta'addancin da suke yi. Turji ya sanar da hakan a matsayin martani ga lugudan wutan da sojoji suka yi a gidansa, kuma ya zargi gwamnatin da tunzura su ta yadda har za su karya yarjejeniyar zaman lafiya da suka yi da mazauna yankin ta jihar ta Zamfara. Turji a farkon shekarar nan ya jagoranci 'yan ƙungiyarsa inda suka yi wa Zamfarawa kusan 200 kisan gilla, har da mata da kuma ƙananan yara. Haka zalika a ranar 21 ga watan Agusta wannan shekara, mataimakin gwamnan jihar Zamfara wato Sanata Muhammad Hassan Nasiha ya sanar da cewa Turji dai ya rungumi zaman lafiya. Amma a ranar 18 ga watan Satumba ya sha da ƙyar yayin da dakarun sojin saman Najeriya suka yi masa lugudan wuta a gidansa da ke ƙauyen Fakai a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar ta Zamfara. Lamarin da ya yi sanadiyar kisan mayakansa guda sama da mutum 12 da kuma 'yan uwa. Hedkwatan tsaro ta ƙasa a ranar 14 ga watan Nuwamba ta ayyana neman sa da wasu 'yan ta'adda 18 ruwa a jallo, inda ta saka kyautar kuɗi naira miliyan 5 kan kowannensu. A yayin martani kan lugudan wutan da aka yi a gidansa, shugaban 'yan bindiga ya zargi gwamnatin da karya alkawarin zaman lafiya da suka yi tare da baiwa jama'a kariya a yankin ta Shinkafi da kuma jihar ta Zamfara. A yayin zantawa da wani gidan talabijin na Hausa wanda Vanguard ta gani, Turji ya bayyana fushinsa kan ruwan wutan da aka yi a gidansa tare da hallaka mutane marasa laifi bayan ya amince da jami'an gwamnati da shugabannin al'umma cewa zai bar ta'addanci. A kalaman Turjin ya ce, "Ina mamaki idan da gaske gwamnati tana son hallaka ni, ina tunanin so suke su tunzura ni in karya alkawarin da na ɗauka ba cewa na cewa na daina kisa. Idan har za su iya ganin gidana, mai zai sa ba za su iya gani na su hallaka ni ba, saboda mintuna kaɗan na bar gidan kafin su yi ruwan wutan. Jama'a ya kamata su san maƙiyansu tun daga farko. Gwamnati tunzura mu take yi ta yadda za mu ɗauka fansa a kan talakawa. Gwamnati yaudarar jama'a take kan cewa tana son kawo ƙarshen ta'addanci, duk da cewa su ne ke hura wutar ta'addanci kuma suke mora daga ta'addancin da muke yi. Zaman lafiya ya fi komai, kuma ba shirya zama jakadan zaman lafiya sai dai idan gwamnati tana son mu ci gaba da artabu. Na shirya wa zaman lafiya ko yaƙi, duk abin da gwamnati take so muna iya bata ninkinta." Wannan dai su ne dai furucin da kasuwar kuma ɗan bindiga ya yi akan cewa ya shirya wa zaman lafiya ko kuma yaƙi. Haka zalika idan gwamnatin Najeriya tana buƙatar zaman lafiya, to ya shirya zaman lafiya fiye da yadda ake tunani. Haka zalika idan gwamnatin Najeriya tana buƙatar yaƙi, to fa a shirye suke fiye da yadda gwamnatin Najeriya suke tunani. Haka zalika watanni 5 da suka wuce ba mu kai hari ba, kamar yadda Turjin ya ƙara bayyanawa. Kamar yadda Turjin ya ce, watanni 5 da suka gabata ba kai farmaki ba tun bayan yarjejeniya da muka yi da gwamnati.
Amma yanzu sojoji sun kawo farmaki gidanmu, muna jin kamar an ci amanarmu saboda rayukan da ake rasawa. Gwamnati ba nasarar tarwatsa wasu sassan gidana ta yi ba kaɗai, har da gidajen wasu mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma wanda ba 'yan ta'adda ba ne. A watanni 5 da suka wuce ba mu kai hari ko ina a Shinkafi ba. A saboda haka ne noma da sauran kasuwanci da dai wasu al'amuran kasuwanci suke ci gaba. Ina matuƙar jin kunya idan aka kira sunana bayan farmakin wasu 'yan ta'addan. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin furucin da kasuwar kuma ɗan bindiga yi, ya ce cewa har yanzu dai idan aka kai wasu munanan farmakin yana matuƙar jin kunya da kuma jin haushi idan an tashi fidda rahoto sai a ce cewa kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ne ya kai wannan mummunar farmakin. Bello Turjin ya ce cewa kamata yi talakawan Najeriya su gane har yanzu dai gwamnatin Najeriya bata shirya kawo ƙarshen su ba, sakamakon wasu jami'ai suna ci daga irin ta'addancin da suke yi da kuma samun maƙudan kuɗaɗe. Domin matuƙar gwamnatin Najeriya da kuma sojojin Najeriya za su iya gano gidansa inda yake kwance yake bacci tare da iyalansa da 'yan uwansa, to me zai hana su iya hallaka shi tunda har za su iya gano inda gidansa yake? Ce cewa kawai sun yi hakan ne saboda su tunzura ni, su karya alƙawarin da suka ɗauka, su sa mu ɗauki bindigu mu je mu ci gaba da kashe mutane. Kuma duk irin abubuwan da suke faruwa ba za ka ji an kashe wani ɗa na gwamnati ba, sai dai akan talakawa da kuma manoma mazauna yankuna. Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin furucin da kasuwar kuma ɗan bindiga ya yi. Shi yasa dai wasu ke tunanin cewa dai har yanzu dai Turjin fa yana nan akan bakansa na zo a zauna a yi zaman lafiya. Wasu kuma kawai ganin suke kawai Turjin ya yi hakan ne dai saboda talakawa da kuma al'umma su fara zargin gwamnatin Najeriya akan cewa su ne dai ma kusan musabbabin haifan ta'addancin da ke faruwa. Wasu kawai ganin suke kamar Turjin ya fake ne da irin wa'innan kalaman. Haka zalika dubbannin al'umma kuma dama tun asali suna tunanin cewa da irin ta'addancin da ke faruwa a Najeriya akwai hannun wasu 'yan siyasa da sarakuna da masu faɗa a ji a ƙasar. Domin duba da idan yadda aka yi duba gaba ɗaya ta'addancin da ke damun yankunan arewa, 'yan ta'addan ba su sa kara sun karya ba, kuma haka zalika 'yan ta'addan ba wai sun fi sojojin Najeriya ko kuma gwamnatin Najeriya yawa ba ne. Amma me zai sa kamar Turji dai a ce har yanzu an kasa kawo ƙarshen su? Shekaran kansa dai Turjin ya ce cewa yana zargin lamarin nasu akwai harkar 'yan siyasa a ciki, duk da dai shi ya san cewa bai da alaƙa da wani kowane ɗan siyasa, amma dai irin ƙulle-ƙullen da 'yan siyasa suke musu ya san cewa tabbas so suke ne dai su ci gaba da kashe talakawa domin su kuma gwamnatin su ci gaba da amfana da kuma samun maƙudan kuɗaɗe tare da hawa karagar mulki da sunan za su kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa a yankunan arewa. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan daga cikin furucin Turji, domin tabbas a cikin sautin murya da kuma bidiyon da Turjin ya fitar ya kai akalla kusan tsawon mintuna 18 yayin da aka tattauna da shi ta wayan tarho. Wannan kaɗan ne daga cikin furucin da aka zaƙulo aka sanar da ku masu saurare. Masu saurare, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin furucin da Turji akan cewa tabbas lamarin ta'addanci akwai hannun 'yan siyasa a ciki, shin kuna tunanin da gaske ne ko kuma a'a kawai sharri ne irin na 'yan bindiga suke so domin su ƙara shiga cikin talakawa su nuna talakawa cewa tabbas suna buƙatar a zo a zauna a yi zaman lafiya da su, duk da irin kashe-kashen da suka yi al'umma, tunda ba gwamnatin ba ne suka fito suka ba su bindigu kuma suka je su zo su kashe al'umma? Allah ne dai ya baro kansa sani. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ba ƙasarmu ta Najeriya zaman lafiya. Allah, idan akwai hannun shugabanni a cikin wannan ta'addancin da ke faruwa, Allah ka shirye su, in kuma ba ma shiryuwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Duk da dai a baya mu karan kanmu wannan gidan tibin namu mun kawo muku sunayen wasu sarakunan gargajiya da suke tallafawa 'yan bindiga. Shi yasa muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin cikin tunani.